Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanin su. A cikin labaran namu za ku cewa shugaba Muhammadu Buhari ya miƙa wa Osinbajo ragamar jagorancin ƙasar. A wani labari na daban kuma, jami'an tsaro sun mamaye sakatariyar jam'iyyar APC ta ƙasa a yayin da jam'iyyar ta musanta rahotannin da ke cewa an samu sauyin shugabanci a cikinta. Har wa yau za ku cewa waɗanda ake tuhuma da safarar hodar Iblis tare da Abba Kyari sun amsa laifinsu. Idan muka tsallaka ƙetare kuma, ƙasar Rasha za ta tsagaita buɗe wuta a yankunan Ukraine. Daga ƙarshe za mu kawo muku labarin wasanni, inda Manchester City ta yi wa United wankin babban bargo, inda ta lallasa ta da ci 4-1. To, kanin labaran namu kenan. Domin samun cikakkun su daki-daki, sunana Hadiza Ahmad Hassan. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sanar da miƙa ragamar jagorancin ƙasar ga mataimakinsa Farfesa Yemi Osinbajo. Shugaban ya sanar da haka ne yayin ganawa da manema labarai jim kaɗan kafin ya tashi daga Abuja zuwa birnin London a ƙasar Birtaniya domin duba lafiyarsa. Karo na biyu kenan da shugaba Buhari ya miƙa wa mataimakin nasa ragamar jagorancin ƙasar sakamakon balaguran da zai yi tun bayan da suka hau kujerar shugabancin ƙasar a shekarar 2015. Da fari an shirya shugaban zai yi balaguran ne daga birnin Nairobi na ƙasar Kenya bayan halartar shirin kula da muhalli na Majalisar Ɗinkin Duniya, amma kakakinsa Malam Garba Shehu ya ce ya sanar da sauya lokacin tafiya zuwa ranar Lahadi. Jami'an tsaro sun mamaye sakatariyar jam'iyyar APC ta ƙasa da ke babban birnin tarayya Abuja a ranar Litinin. Akwai dai rahotannin da ke cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya kori gwamnan jihar Yobe, wato Mai Mala Buni, daga shugabancin riƙo na jam'iyyar. Rahotannin dai na cewa akwai yiwuwar gwamnan jihar Niger Abubakar Sani Bello ne zai karɓi ragamar daga hannun Buni. To sai dai jam'iyyar APC ta musanta rahotannin da ke cewa an samu sauyin shugabanci a cikinta. Hakan na kunshe ne a wata sanarwa da jam'iyyar ta fitar a ranar Litinin mai ɗauke da sa hannun sakataranta John James Akpanudoedehe. Jam'iyyar ta ce wannan labari dai da jaridu suke yadawa na kanzon kurege ne marar tushe. Tun da fari dai a ranar Litinin ne jaridar ThisDay ta rawaito cewa ana zargin shugaba Muhammadu Buhari ya bayar da umarnin cire gwamnan Yobe Mai Mala Buni a matsayin shugaban jam'iyyar APC. Rahotannin na ThisDay kuma ya ce shugaban ƙasar ya yi umarnin maye gurbin Buni da takwaransa na jihar Neja, wato Abubakar Sani Bello. Rahoton ya kuma ce wani ɓangare na gwamnonin APC sun yi korafi sosai ga shugaban ƙasar cewa Buni baya son a gudanar da babban taron a jam'iyyar kamar yadda aka tsara, saboda babu wasu shirye-shirye da aka gudanar zuwa yanzu. Mutum biyu cikin waɗanda ake tuhuma da mu'amala da hodar Iblis a shari'ar da ake gurfanar da Abba Kyari tare da wasu mutum shida sun amsa laifukansu da ake tuhumar su da aikatawa. Mutane biyun ba sa cikin 'yan sanda hudun da ake tuhuma tare da babban jami'in 'yan sandar. Kamar yadda jaridar Premium Times ta intanet ta rawaito, mutane biyun, wato Chibuna Umebe da Emeka Ezenwane, sun ba lauyoyinsu mamaki bayan da suka amsa laifukan da ake tuhumar su da aikatawa. To sai dai Abba Kyari, wanda hukumar NDLEA ke tuhuma da safarar hodar Iblis, ya musanta cewa ya aikata laifin da ake tuhumarsa da aikatawa. Sauran mutanen da ake tuhumar su da aikata laifin tare da Abba Kyari sun hada da Sunday J. Ubuwa, mataimakin kwamishinan 'yan sanda, da Bawa James, mataimakin sufritandan 'yan sanda, da Simon Agirgba da kuma John Nuhu, waɗanda dukkansu sufetan 'yan sanda ne. A ranar Litinin ne aka fara wannan shari'a.
Hukumar Alhazan Najeriya wato NAHCON ta umarci hukumomin alhazai na jihohi su gaggauta fara shirye-shiryen aikin hajjin bana. Wannan ya biyo bayan wata takarda ta musamman da hukumar ta samu daga masarautar Saudiya da ke nuni da cewa akwai yiwuwar za a buɗe ƙofofin masallatan harami guda biyu ga maniyyata daga sassa daban-daban na duniya a bana domin gudanar da aikin haji. Kafin a samu wannan sanarwar, an shafe shekaru 2 musulmin duniya ba su gudanar da aikin hajji ba sakamakon annobar coronavirus. Wannan takarda ta sa hukumar alhazai kiran taron masu ruwa da tsaki domin yin bitar abin da takardar ta kunsa. Wannan taro ya samu halartar hukumomin alhazai na jihohi, inda aka yi la'akari da cewa akwai muhimmancin yin tsare-tsare na gudanar da aikin hajjin bana, kamar yadda shugaban hukumar alhazai Alhaji Zikirillah Kulle Hassan ya bayyana wa sakatarorin hukumomin jin daɗin alhazai daga sassa daban-daban na ƙasar baki ɗaya. Kuma hukumar Serap ta yi kira ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ba wa Attorney General ɗin tarayya kuma ministan shari'a Abubakar Malami da hukumar yaƙi da cin hanci umarnin bincikar kashe-kashen kuɗin matatun man fetur na ƙasar guda huɗu. Ƙungiyar, cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun mataimakin daraktanta Kolawole Oluwadare ranar 5 ga watan Maris, har wa yau ta buƙaci shugaban ƙasar ya binciki batun zargin cin hanci da almundahanan kuɗin al'umma wanda aka ware domin sake farfadowa, gudanarwa da ci gaba da kula da matatun tun shekarar 1999 cikin kwanaki 7 ko kuma su ɗauki mataki. Haka kuma ta buƙaci Buhari ya ba Malami da hukumar yaƙi da cin hanci umarnin nemo da kuma hukunta waɗanda ke da alhakin kawo gurɓataccen mai ƙasar nan domin biya wa waɗanda lamarin ya faru hakkinsu. Yayin da take jaddada cewa lamarin ya janyo matsala ga ƙasar nan, Serap ta ƙara tuni ga gwamnati wajen kare walwala da jin daɗin al'ummarta. To kuma a labarin ƙetare, bayan lugudan wuta a yankin Kharkiv na ƙasar Ukraine, rundunar tsaron Rasha ta bayyana shirin tsagaita buɗe wuta a wani mataki na ficewa da fararen hula da yaƙi ya ritsa da su, a yayin da jiragen sojan Rasha suka yi lugudan wuta a daren Lahadi zuwa wannan Litinin kan birni na biyu mafi girma a Ukraine wato Kharkiv. Sannan a hankali dakarun tsaron Rasha na ƙoƙarin yi wa babban birnin ƙasar Ukraine wato Kyiv ƙawanya a lokacin da ake hasashen tawagogin ƙasashe biyu za su sake tozali da juna don ci gaba da tattauna batun tsagaita wuta a karo na uku. Rundunar tsaron Rasha ta bayyana shirin tsagaita buɗe wuta a wasu sassan Ukraine a wannan Litinin da zummar kai agajin gaggawa ga fararen hula da yaƙi ya ritsa da su. Sanarwar da ma'aikatan tsaron Rasha ta fitar ta ce matakin tsagaita wutar zai shafi Kharkiv da Kyiv da Mariupol da Sumy a wani yunkuri na ficewa da fararen hula da ke yi daga sassan. To kuma a ɓangaren labarin wasanni, a yammacin ranar Lahadi, ƙungiyar ƙwallon ƙafar Manchester City ta yi wa takwarata ta Manchester United wankin babban bargo, inda ta casa ta da ci 4-1 a gasar Premier ƙasar Ingila. Ƙwallaye biyu da Kevin De Bruyne da kuma Riyad Mahrez suka ci su suka baiwa City nasara. Rashin nasarar ta United ta nuna cewar a halin yanzu akwai tazarar maki 22 tsakaninta da City a gasar Premier bayan fafatawa da suka yi na ranar Lahadi. Har wa yau kayan da Manchester United ta sha yana barazanar daƙile damarta kan ƙoƙarin halartar gasar zakarun Turai a kakar wasa mai zuwa. Yanzu haka dai ƙungiyar ta Red Devils ta koma ta biyar biye da Arsenal da maki 1 wadda ke matsayi na huɗu, wadda ita ma take da kwanton wasanni uku da bata buga ba. To kuma duka-duka da wannan rahoto na wasanni muka kawo ƙarshen labaran na wannan lokaci. Amma kafin mu sallama da ku, kada ku manta za ku iya bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu ta shafukan sada zumunta da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram, YouTube da sauransu. Duk at Unity FM da TV. To a madadin kowa da kowa, musamman Bashir Musa da ya tace labaran, sai ni Hadiza Ahmad Hassan da na karanto nake fatan za ku ci gaba da jin daɗin ku da tashar haɗin kan al'umma Unity TV, murya cikin nazari. Bissalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.